لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tunatarwarmu game da abin da ya shafi aikin haji, kamar yadda muka ci daga miƙati zuwa ɗawafin bankwana bi idnillah. Mun dakata akan abin da ya shafi ababen da aka hana ka yi ko bai kamata ko ba za ka yi su ba idan ka shiga harama, wato mahduratul ihram. Yanzu abin da na gaba shine shiga garin Makka. Bayan alhaji ya taso, ya yi harama, ya taso daga miƙati, misali Dhul Hulaifa, miƙatin mutanen Madina da wanda ya wuce ta ɓangaren su, inda aka iske galibin mutanen Najeriya ma nan ne miƙatin su. Idan mutum ya taho ya iso garin Makka, an so ya yi wanka kafin ya shiga garin Makka. So amma wannan ba dole ba ne, kasancewar wancan zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka taho zamani ne wanda kila ka ce akwai ƙura ko ba yanayin ababen hawa, raƙuma ne ko wani abu mai kama da haka. Yanzu kuma a 'yan awanni zai sa a isa garin Makka bi idnillah, ba tare da kila ko wata wahala ko wata ƙura ko wata damuwa ba. So amma dai umuman in ka yi babu laifi, an so haka ka yi wanka kafin ka shiga garin Makka. Sa'an nan idan ka shigo garin Makka, duk dai kana nan kana talbiyarka, kana talbiyarka, an gane, ka yi ta talbiyarka har ka riski Ka'aba. Da wasu suna cewa in ka iso Makka ka yanke talbiya, wasu kuma suna cewa in ka ga ka kalli ko in ce ka ga Ka'aba ka iso Ka'aba. So in ka zo harami an so ka gabatar da ƙafarka ta dama, sai ka ce bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, a'udhu billahi al'azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim, Allahumma iftah li abwaab rahmatik. Ka gabatar da ƙafarka ta dama ka shiga, sai ka yanke talbiyarka in ka isa Ka'aba kafin ka fara tsawafi. In misali a ce tamattu'i za ka yi ko umra za ka yi, sai ka nufi Hajarul Aswad, sai ka daidaici ina ne Hajarul Aswad yake, to sai ka nufe shi, ka karɓi kusurwar da take daidai Hajarul Aswad, ai tana nan a jikin, ko in ce kusurwar da yake tsakankanin ƙofar Ka'aba da kuma hanyar da ta yi kamar rukun yamani. In ka fuskanci Hajarul Aswad ɗin, sai ka je gurin shi, sai ka sumbance shi in ka samu iko kenan. Amma kasancewar cunkoso ƙila ba zai baka dama har ka je ka sumbanci Hajarul Aswad ba. Ka iya amfani da sanda ka taɓa shi, sai ka sumbanci sandan. In duk haka ba za bai yiwu ba, ka yi ishara da hannu, amma ba za ka sumbanci hannun ba. A ishara da hannu, amma ba za ka fuskanci, za ka sumbanci hannun ba.
Sai ka sanya Ka'abar ita ke hannun hagunka, ma'ana hannun hagunka shi ke kallon Ka'aba. Sai ka ce bismillahi Allahu akbar, ko kuma ka ce Allahu akbar. In ka ƙara da Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa ittiba'an li sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wannan fa hasan yayi. Jama'an gane, jama'an gane. Kuma an so ittiba shine ka sanya wani ɓangare na jikinka a waje, ka yafa ihraminka, sai ka fito da hammatarka. A ɗawafinka ukun farko, a ɗawafi ukun farko an so ga namiji ya yi sassarfa, ba gudu ka yi ba, ba kuma sauri ka yi ba, kamar dai ka iya ce mai ɗan jogin haka a hankali. Amma a ɗawafi ukun farko. Sauran hudun da suka rage su kuma sai kai tafiya normal tafiya da aka saba. Jama'an gane, ka yawaita addu'o'i a cikin ɗawafin, karatun Alƙur'ani. So amma dai abinda ya kamata ka sani cewa ya zan kana da alwala lokacin da za ka yi ɗawafin. Ina ganin anan za mu dakata. Insha Allah a shirinmu na gaba sai mu ci gaba daga inda muka tsaya akan abin da ya shafi ɗawafi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin.
لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.